الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan haɗuwa mai albarka. Uwaye mata, ɗiya, ƙanne, mu ne muku fatan alkhairi da albarka ga rayuwarku da ta iyalinku. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Malam Muhammad Bello ya yi bayani, wannan haɗuwa tamu za ta kasance tattaunawa game da wasu kalimomi guda 52 da za su iya taimaka su samar da nasara ga tarbiyyar iyali, musamman 'ya'ya. A gurguje, ba tare da jan lokaci ba, wayannan kalimomi ne guda 50. In Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddata lokacinmu zai ishe mu har mu kammala su, wanda kowace kalima ɗaya daga cikin kalimomin nan suna da matsayi da manuha da samar da alheri da albarka idan aka ɗabbaƙa su a fagen tarbiyyar iyali, musamman yara maza da mata. Abu na farko daga cikin waɗannan kalimomi ita ce kalimar laƙini. Kalimar laƙini tana ba da umarni ne zuwa ga uwa ko makamanciyarta, ma'ana ki laƙanta ma ɗanki. Laƙini, ki laƙanta ma ɗanki. Menene za ki laƙanta ma ɗanki a farkon rayuwa ta? Kalimar da ya kamata ya fara ji daga bakinki shine laƙana mishi kalimar shahada. Yaro da ya fara iya ɗan koyon magana, shina hurta 'yan kalimomi, shina gwalamniya, sai a rinka ce mishi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tun yana la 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 Muhammad Rasulullah har ya iya. Wannan sha farkon abin da ya kamata a laƙanta ma yaro. Ya zan farkon abin da za ki karantar da yaronki, laƙanta mai bakinsa ya saba da faɗar la ilaha illallah, ya zama yana ji ga bakin ko iyayensa wannan kalimar, kuma ana koya mai ya furta ta. Ƙoƙarin koya ma yaro magana da ce baba, inna, goggo, yaya, wannan bai kai muhimmancin a saba mai tun harko da ya fara da la ilaha illallah. Lokacin da ya fara magana, a saba mai da wannan. Sannan daga baya duk abin da zai biyo baya na koya mai maganganu na al'ada, na buƙata ta zamantakewa tsakanin 'yan adam da 'yan adam, to sai a saba mishi da su. Kalima ta biyu daga cikin waɗannan kalimomi 52, rassikhi. Rassikhi, ki kafa, ki kafa a cikin hankalin ɗanki. Me za ki kafa mishi? Ki kafa mishi ƙuduri na Allah subhanahu wa ta'ala shine mai halitta, shine mai arzitawa, shine mai ba da lafiya, shine mai warakarwa daga rashin lahiya, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Shi aka dogaro gare shi ga dukkanin al'amura. Wannan matashiya shishike ce ta gini na aƙida ingantatta wanda ya kamata a fara ɗana ma yaro a kunnensa, ya zama ya saba da jin haka, ya zama haka ya shiga a cikin zuciya ce tun yana ɗan ƙanƙani. Kalima ta uku daga cikin kalimomin nan, haziri. Bayan ke gabatar da waɗancan matakai guda biyu, to mataki na uku, ki rinƙa wa yaronki kashedi, ki rinƙa wa yaronki tsawatarwa game da abin da ya shahi kafirci da shirka. Duk wani abu da yake kalimomi na kafirci ko wasu ayyuka da suke na shirka, ki yi ƙoƙari ki sa mai ƙyamarsu da gudunsu Da ƙiyayya da su tun yana matashi na farko. Kuma ki yi ƙoƙarin bayyana mai Allah shi ya halicce shi ba don koyi ba, don ya bauta mai shi kaɗai, kuma kafirci da shirka suna kai ɗan adam zuwa shiga azaba ta wuta ranar alƙiyama. Idan muka fahimci wannan a tsarin Alƙur'ani, shi abin da Ƙur'ani ya karantar da mu cewa Luqmanu ya karantar da ɗansa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wannan shi abin da Luqman ya fara karantar da ɗan shi, cewa ya kai ɗana, kada ka yi shirka da Allah, don shirka shine babban zalunci. Wannan ya nuna kenan babban matashiya ga tarbiyyar ɗa, fara gabatar mishi abin da yake aƙida ingantacciya da tsoratar da shi daga duk abin da yake gurɓata ta, ko abin da yake rasar da ita, ko abin da yake jawo shirka da kafirci. Kalima ta huɗu daga cikin waɗannan kalimomi 52, arrifihi, arrifihi. Ma'ana arrifihi, ki yi ƙoƙarin sanar da yaronki da karantar da shi rukunnan imani guda shida: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da manzannin Allah, imani da ranar lahira, imani da ƙaddara ta hairi da ta sharri, da kuma rukunnan musulunci guda biyar wanda suka ƙumshi kalmar shahada, tsaye da sallah, bayar da zakka, azumin Ramadana, hajjin ɗakin Allah in an samu iko. Waɗannan ko a waƙe ko waƙa za ki haɗa ki rera ta mai ɗan daɗi daɗi, don yaro ya yi saba da waƙa, ta yi ɗauka hankali ne. Waɗannan rukunan musulunci guda biyar da shika-shikan imani guda shida, ko a rere za ki rera mishi waƙa wadda zai ta yi shina karantawa a hanya, yana karantawa mai ɗan daɗi wadda za ta sa wannan abin ya zama ya riƙu gare shi. To ki ƙoƙari ya zama ya saba da wayannan kalmomin, ya san su tun shina yaro, tun farkon tasawa ta za su yi amfani ga ci gabanai da kuma gudanar da rayuwa ta insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kalima ta biyar, habbibihi, habbibihi, ki sa mai soyayya, ki sa mai soyayya. Yau a duniya waƙoƙin soyayya da maganganun soyayya da fina-finan soyayya sun cika duniya, sun bace duniya, sun kai gabas, sun kai yamma. Duk sanda ka buɗe rediyo, abin da za ka fara ji waƙa soyayya. Rashin ganin ki mai da rana dare, ganin ki mai da dare rana, gashi nan shiriri ta iri-iri. To irin wannan ka sa ma ɗanka soyayya, ma'ana ku yi ƙoƙari ku sa ma ɗiyanku maza da mata soyayya wacce ita ce soyayya ta gaskiya. Duk waɗannan soyayyu da aka waƙe-waƙe da ake fina-finai na soyayya, duk soyayya ƙarya ta, ba soyayya gaskiya ta ba. Duk wata biyayya da kiga wata effin tana wa mijinta cikin fim, mijin fim, ƙarya ta. In mijin tana ba ta mai wannan. Kila ma yana yawa mutuwa arminta na farko ta to ta kama fin, rashin biyayya ga miji shi kashe mata armi. Amma a fin sai ta bi mijinta sau da ƙafafu kamar da gaske, wanda ƙarya ce. Matar fin da mijin fin ƙarya ne. Saboda haka duk wata soyayya da ba a gina ta ba akan son Allah da manzo ne, to wannan soyayya ƙarya ce. To yana da kyau ki cusa ma ɗanki soyayya, ki koya ma ɗiyarki da aka soyayya. Wace irin soyayya? Son Allah da son manzon Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallama. Ki sa mishi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki kwadaitar da shi sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki kwadaitar da shi son ibadoji da Allah subhanahu wataala ya hora manzon Allah karantar da al'umma. A Kiristoci sukan tarbiyyanci 'ya'yansu ta hanyar soka ko dasa ƙiyayya da manzon Allah a cikin zukatansu. Za a zo da yara, sai a zaune da su akan kujeri da teburi a gabansu, sai a aza musu wasu abubuwa da yara suna son su, ko dai kayan wasa ko wani kayan da ake ci wanda yake yana da muhimmanci ga yaro. Idan aka aza musu gaba ɗai, bayan jim kaɗan sai a ce su runce idanunsu. In sun ka runce idanunsu, sai a zo a afon kahin a ce su runce idanunsu, sai a ce Jesus ya ba su waɗanga kayan da suke gani, Annabi Isa shi ya ba su kayan. Jim kaɗan sai a ce su rince idanunsu. In sun ka rince idanunsu, sai a zo a ɗauki kayan, sai a ɓoye. Sai a ce su buɗe idanunsu. Ko da kowa ka buɗe idanu babu komi gaba gare, sai a ce Muhammad ya ɗauke, Muhammad ya ɗauke kayan. Irin wanda yaro ka son kayan wasa da irin wanda yaro an ka kwaɗaitar da shi da son kayan lashe-lashe da tante-tante, wannan an dasa mai ƙiyayya da wanda ya ɗauke mai kayan da an ka bashi, kuma an shikka mai soyayya da wanda ya bashi. Ta wannan hanya aka yi, sai a ce Jesus ya basu, Muhammad ya ɗauke. Don haka koyaushe an gina su akan son Jesus da ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To mu Musulunci ba za mu yi ƙarya ba. Bai yiwa mu gare mu mu azama yara kaya mu ce Annabi Muhammad ya basu, daga baya mu ɗauke mu ce Annabi Isa ya ɗauke, saboda mu muna son Annabi Isa. Dukkanin annaba da manzannin Allah mun yarda da su. Sannan addinin Musulunci cikin karantarwa ta ba ƙarya, ba ƙarya. Wata rana gaban Annabi wata uwa ta ce ma ɗanta, "Zo an shi." Ta jimƙe hannu, sai ya zo. Da ya zo sai Annabi ya ce, "Mi za ki bashi?" Ta ce, "A dabino ne." To an yi sa akwai dabino kwara guda a hannunta. Ya ce, "Da biki bashi ba, da an rubuta miki ke ƙarya a wurin Allah." Saboda haka duk da irin kiran yaro, "Zo an shi," don ya zo alhali ba komai a hannunki, wannan karantar da shi ne ƙarya, kuma ke ƙaryar da an rubuta ta a matsayin ƙarya. Kuma ba za a gushe ana rubuta ƙaryar mutum ba har ya zama babban maƙaryaci a wurin Allah, wal iyazu billah. To mu dasa ma 'ya'yanmu soyayya da manzo sallallahu alaihi wasallama, son Allah, son manzon Allah, son salihan bayi, irin son sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da son bayi nagartattu, da kuma son ayyukan ibada da al'amura na mutunci da muruwa. Ƙoƙarin dasa waɗannan a cikin zuciyar yaro tun yana matashi yana taimakawa akan kasantuwa ta ya zama mutum nagari a nan gaba. Kalma ta shidda, igrisi, igrisi, ki dasa. Me za ki dasa? Ki dasa a cikin zuciyar ɗanki ko ɗiyarki ƙima, ƙima ta addini, ƙima ta addini, da ƙima ta ɗabi'o'i na gari, da ƙima ta ladubban Musulunci. Ki yi ƙoƙarin dasa irin wannan cikin zuciyar ɗanki da irin hanyar da Allah ya hore miki, yadda za ki yi ƙoƙarin dasa irin waɗannan abubuwa masu ƙima na Musulunci a cikin zuciyar ɗanki. Kalma ta bakwai, arrifihi, ki sanashe shi karo na biyu. A abu na bakwai, ki yi ƙoƙarin bambanta mai halal da haram. Ki sanashe shi halal, ki sanashe shi da haram. Kaɗan kaɗan, mataki irin na rayuwa ta da irin na shekaru ne, ana nuna mai kaza haramun ne, to kaza halal ne, don ya saba da sanin halal haram da kuma iya bambance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zamani na nan tahe a cikin mutane, ba ruwan mutane halal ko haram, oho, a dai samu, a dai riƙa. Ya ati zamanun la yubali, ya ati alan nasi zamanun la yubali akhizun amin alhalali amin alharam, amin alharam. Zamani zai zo ga mutane, shin ba ruwansu, su dai mi suka samu, halal ko haram, a dai samu. Samu shine mahi muhimmanci, a dai riƙa. Riƙawa ita ce manuha, ba bambance halal ko haram ba. Shi ko halal da haram su ne tubali na ginin ɗan adam. Kun ji a cikin hadisin arba'una hadisi, wani yana addu'a, ash'asa akbar yutilu safar ya ƙulu ya rabbi ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Ashe kenan cin haram yana tasiri ga bawa, ga ɗan adam. Idan haram ya shiga cikin jikin ɗan adam, to sai ya tasiri. Haram guba ne, duk da baka gane guba ne. Madara in ka sha ta haram, madara iyakar dai lahiya madara ko mu ma ya taba tun ta gongo a ce ga shanuwa an ka tatso ta yanzu da zahinta, amma ta haramce, to in ka sha ta matsayin guba take, za ta cutar da kai. Ruwa ma waɗanga na halal na haram, in dai na haram na, to in ka sha su sai sun yi tasiri ga jikinka. Malamai suna cewa duk wanda ya ci haram to da ƙyar bai sa'a ma Allah ba, don ita haram injimita mai yunƙurarsuwa ta mirɗa ka, ta tura ka akan ka sa'a ma Allah.
Shi kuma halal wani injimi na da ka tashe ka ya runkuya ka, ka ta wa Allah da'a. Don haka cin haram ko cin halal suna da babban tasiri ga ginin 'yan adam. Don haka tun mutum yana yaro aka ƙoƙarin bambanta mai halal da haram, ya ci halal kai ya ci haram, ya yi ƙoƙarin biɗa halal kai ya biɗi haram, ya guji haram kai ya so halal, ya guji haram kai ya so haram, ya yi ƙoƙari ya zama komi zai yi na halal. To wannan gina shi a cikin tunanin yaro shina sa a yi sa'ad samun mutum nagari insha Allah a mahuskanta shi. Abu na takwas, awidihi, awidihi, ki saba ma ɗanki, ki saba mara ɗiyarki sallah, halartar masallaci, halartar makaranta. Ki yi ƙoƙari ki cusa ma ɗanki ko ɗiyarki rayuwa ta son zuwa masallaci ya yi sallah. In namiji ne, lokacin sallah da an kiran sallah a sa ya arwala a ce te masallaci, ko da mahaifinsa bai na, yana kasuwa ko yana wurin aiki, ya te masallaci. In mahaifinsa nan, ya bi baban shi ya te masallaci. In yarinya ce, tun tana yarinya a koya mata arwala, a sa ta zanka sallah tun tana kakkabrawa. Duk wanda ta yi dai ta dafsa haka nan, yau da gobe dai jinin sallah ya game da jininta, ya zama jikinta ya karɓi sallah, ta riga ta saba da sallah, ita da sallah sun sarƙe. Irin wannan ba za a samu matsala ba nan gaba in an kai ta a gidan aure, mijinta ce ta ta sallah ta ƙi tashi har su samu matsala. Tun tana yarinya ta saba da sallah, ba taɓa sanin wasa da sallah ba a gidansu. To ki saba ma ɗanki da ɗiyarki a sallah da alhormanta sallah da bayar da sallah cikin lokaci. Ki sa musu kwaɗayi na kiyaye sallah a lokutanta, sawa'an namiji ne ko mace. Idan aka saba musu da wannan tun suna yara, insha Allah subhanahu wata'ala zai zama kaman zane saman duci. Idan ka samu duci, ka samu kusa, kana karkarar duci haka yi zane, iska da ruwan sama duk ba su shahe wannan zane. To haka karantar da yaro tun shina ɗan yaro abubuwan alheri zane ne ga zuciya tai wanda bai karkarewa insha Allah, wanda zai tasiri ga samar da mutum na kirki sadda zai tasa insha Allah. Abu na tara, sa'idihi, sa'idihi, ki ba ɗanki gudunmuwa, ki taimaka ma ɗanki. Ta wace hanya za ki taimaka ma ɗanki? Taimako na harko da za ki wa ɗanki, ki kama mai wajen zamantakewa da abokai na gari. Duk sanda ki ga yaronki ya rifta wani aboki, ko ki ga yarinyarki ta rifta wata abokiya marasa kirki, to ki ƙoƙarin kace wannan alaƙa tun da wuri, ki ƙoƙarin nisanta su, ki ƙoƙarin shiga tsakaninsu, saboda babu abin da ka saurin sauya mutum irin aboki. Misalin aboki kamar garwashi. Garwashi sai a ɗauko gawai. Ina ganin da garwashi da gawai suna da bambanci ai ko? Garwashi shine jajir da wuta, gawai ko baƙi ƙirin wanda kana iya taɓa da hannunka. To idan ka jimƙo gawai, baƙi ƙirin gawai yake, sai ka aza bisa garwashi, ka bashi minti 5 iska na bugawa, ya zai koma? Jajajir zai koma, jajajir. Da ko baki ne sanda ka ɗebo shi a buhu ko a leda yana baki ƙirin, amma da ka aza shi bisa garwashi ka bashi minti 5 ga iska na kaɗawa, ya zai koma? Jajajir zai koma. To haka in yaro na ƙwarai an ka haɗa shi da mugun yaro, ko yarinya ta ƙwarai tana abutaka da mugunyar yarinya, to haka za ta koma. Wadda kiga garwashi na jaye gawai shi koma shi. Haka lokacin da aka ɗauki garwashi jajajir aka zuba bisa haɓi haɓi toka, bancin itace sun ƙone ƙurmumus sun zama haɓi, to sai a ɗauko wannan gawan, wannan garwashin da ajajir sai a zuba bisa haɓi. In an zuba shi bisa haɓi, minti nawa shi ma zai koma haɓi nan da nan. To haka a zamantakewa take, ba wai tsakanin yaro da yaro ba, ko yarinya da yarinya, ko tsakanin babba da babba, ko ku ya ku ya ku. Idan kuka yi abuta da marasa kirki, to wannan rashin kirkin zai ɗosano. Abu ne wanda yake bi tajriba, an gwada tun daɗewa, an gani, ya bayyana, ya gaskanta. A lokaci guda akwai hikima wajen raba ɗanki da.
Da wani aboki da ya rifto shiriritacce, ko yarki da wata abokiya da ta rifto shiritatta, kada ki sa tsanani, kuma kada ki yi alfahari ko bugun gaba. Za ki yi ƙoƙari ta hikima da dubara ki raba su, amma kakke da ki haɗu wata baƙar kalima ko wata suka ga wannan yare da kika ganin ba ta ƙwareta ba. Yi ƙoƙari da ki raba su da ɗayarki, ki yi mata addu'a Allah ya shirya ta, ki ci gaba da addu'a Allah ya ƙara shirya ɗayarki. Don wasu wani lokaci wajen takaici suna iya amfani da kalimomin da kuma za su biyo bashi, don magana idan ka yi ta tana iya biyo ka. Idan ka hito ƙarar kai yaba naka, ka soki ɗan wani, ko ka yi Allah wadda da shi, ko tir gaba gare ko gaban uwaye ne, to yana yiwa Allah ya jarabe ka ga wani daga cikin ɗiyanka da za ka haifa. Saboda haka wa kowa fatan alheri, amma kuma ba za ka bar naka shi lalace ba ƙarara garin da garin, amma kuma ba za ka yi mugun manuha ba ko wata kalima da za ta kawo muni tsakaninka da ɗan wani ko uwayensa. Almuhimmu, ki yi ƙoƙari ki saba ma ɗiyanki mazansu da matansu da abuta da 'ya'ya na gari. In ki ga yaronki da wani yaro da an ka sanan ma bai zuwa makaranta, an ka sanan ma bai jin magana, an ka sanan mai da wasu halaye da ɗabi'o'i marasa kirki, to sai ki ja ɗanki ki zauna da shi, ki lurar da shi, ki yi ƙoƙarin sauya mai aboki. In ma ɗaya ce haka ta shigo da wata da an ka sanan ma da rashin mutunci, to ki ja ta ki zauna da ita, ki mata iyaka da wannan, tare da yi musu addu'a gaba ɗaya Allah ya shirya ɗiyan musulmi gaba ɗaya, mazansu da matansu. Ki yi ƙoƙari ki nisanta shi daga muggan abokai, ki haɗa shi da abokan ƙwarai. Shine ma'anar kalima ta tara, sa'idihi, ki taimaka mishi. Kalima ta 10, raggibihi, raggibihi, ki sa mai kwaɗayi. Kwaɗayin mi? Ki sa mai kwaɗayin littafin Allah. A cusa ma yaro kwaɗan littafin Allah fiye da wanda zai yi kwaɗan ƙwai ko kaza ko doya. A sa mai kwaɗan littafin Allah subhanahu wata'ala, kwaɗan karatun littafin Allah, kwaɗan hardace shi, kwaɗan neman ilimi ne, kwaɗan tsayawa a lura da saƙon da a ciki ne. Ki cusa mai wannan kwaɗayin. Insha Allah subhanahu wata'ala, da za a ce a shiya ko a gari gaba ɗai a samo wani yaron da uwaye ne suka ɗora akan har da Alƙur'ani tun shina yaro, kuma har ya tasa ne akan har da Ƙur'ani, kuma daga baya zo ya zan mashayi ko ya zan ɓarawo ko ya zan marashi mutunci a cikin shiya, da ƙyar mutum ya iya tunowa duk inda yake a da ya zama, ko a da aka haife shi, ko a da yake yanzu. Wane na ya sani mahaddaci Ƙur'ani wanda uwayensa sun aza shi tun shina ƙarami, an aza shi a makaranta harda ya koyi Ƙur'ani, Ƙur'ani na shiga cikin zuciya ta, kuma har a zo a ce gashi barkatacce na? Da ƙyar. Ƙoƙarin karatun Ƙur'ani da har da Ƙur'ani yana taimakawa matuƙa akan gyaruwar zuciyar bayan Allah, akan gyaruwar zuciyar yara da kuma tasawa su tasawa ingantatta. Ki gwada ki gani, duk waɗanda ki ga suna yin harda, insha Allah da wuya a samu shiritacce cikin su, da wuya. Ba a ce ba a samu ba saboda kaddara Allah, amma da ƙyar, da ƙyar. Da za a ba ku dama ku rubuta wanda kuka san tun tashi ne uwaye ne sun aza shi akan hanya har da Qur'ani, kuma gashi ya zan shiritacce, da ƙyar ku iya kawo su da yawa, sai dai can ba a rasa ba. To ki sa mai kwaɗan karatun Ƙur'ani, har da Alƙur'ani, neman ilimin Alƙur'ani. In safiya ta yi, kahin a shirya zuwa makaranta, ya karanta Ƙur'ani. Yakki ki kora mata karatun Ƙur'ani. Bilhassili ma idan yakki ta ga in ki yi su bayan zaki ɗauka Ƙur'ani kina karatu, ita ma haka za ta kama yi. In ɗan ki ga in ki yi su bayan ɗauka Ƙur'ani kika ki karanta, haka zai yi. Amma in ya ga in ki su bayan kwancin ki haka yi, sai rana ta haito, shi ma haka sai ya kwanta, sai ku yi ta kwanan, sai zan ba riba. Abu na 11, allimihi, ki karantar da yaronki ko ki aza shi ga hanyar karatu. Za ki da karantar da shi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da azkar na annabi, zikiri na annabi sallallahu alaihi wasallama. Ki koya mai tun harko, in zai ci abinci ce bismillah, in ya ƙare ce alhamdulillah. Ina da wata yarinya, kila yanzu baki da shekara 2 ko 3, Da ƙyar ta kai uku muna tare, sai na fara cin abinci, ta ce, "Baba, baka ce bismillah ba." Saboda ban ce bai na ta jiya ba, na ce asirce, amma ta ce, "Baba, baka ce bismillah ba." Na ce, "To, bismillah." Saboda me ta ce ban ce bismillah? Don bata jiya ba, tunda ba dole na sai na ce a bayyane ba, ko asirce an ka ce ai yayi. To sai ni don kamata in ce bayyane don ta jiya ta koya, to sai ni asirce kawai. Sai ta ce min, "Baba, baka ce bismillah ba." To kun ga kenan ana koya ma yaro tun shi da ɗan ƙarami, ya ce bismillah in zai cin abinci, ya ce alhamdulillah in ya ƙare. To wannan yana sa ya saba da wannan tarbiyya da wannan ladabi. A koya mai in ana kiran sallah za a kama koyon ladani, za a kace duk abin da aka yi, duk wani ladani ya ce a ce haka nan. In an ƙare kiran sallah, a yi salatin Annabi, a karanta Allahumma rabba hazihi da'awa. Tun yana gwalamniya bai iya ba, ya karanta wa da iya karantawa har ya zo ya saba. Wannan in ya ji kina yi ko ya ga kina yi, zai yi sauƙi gare shi shi. Amma ana kiran sallah kina surutu, ana kiran sallah bai ji kina koyon mai kiran sallah ba, ba zai ɗauki abin da muhimmanci ba. Amma kila ko ke da wata kuna ganawa, sai aka fara kiran sallah, sai ji duk kun bar komi kun kama koyon mai kiran sallah. An ƙare kun yi salati, an ƙare kun yi Allahumma rabba hazihi da'wati tamma. Wannan ya zama babban dashe da babbar karantarwa zuwa gare shi. A koya musu zikirin kwantawa da zikirin tashi da zikirin shiga gida da zikirin fitowa gida. Kun dawo daga makaranta ko daga wani wuri, za ki shiga, kina azaƙa ki ce bismillah walajna, bismillah kharajna, wa ala rabbina tawakkalna. Shiga gida da za ku hita kuma ya ji ke ce bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Yau da gobe wannan abin da ji sai ya iya. Kuna ganin wasu yara kan hanya suna rera waƙa, waƙe-waƙe iri-iri. Wani ma yaro in ka je na rera waƙa, sai ka rance da Allah wancan na wanda ya waƙa. Saboda mi? Yawan ji, ya ji yau, ya ji gobe, ya ji gata, ya ji jibi, har ya iya waƙar. Ashe kenan duk abin da aka yi ana maimaita, ana konkomawa, zai tsaya a cikin zuciyar yaro. Wata sahabiya daga cikin sahabbai ta haddace suratu Qaf wal Qur'anil Majid. Saboda mi? Saboda juma'a take zuwa Annabi na huɗu ba da Qaf, ko wace juma'a tana ji hatta har da ce ta, ba karanta take ba, jin da take yi ta haddace. Duk abin da haka ji yau da gobe, insha Allah kana haddace shi. Kuna ganin yara a cikin shiya in suna jin zage-zage, su ma sai ka ji suna zage-zage. Kawai ɗaya yara marasa tarbiyya sai ka ji wani ya ce wani ɗan shegiya, ina ya jiyo? Bakin titi ji yayi. Ai ba rubuta mai an kai ga allo ba ya karanta, a ji yayi. Ashe ji yana da tasiri. To ki ƙoƙarin kiyaye jin ɗanki, ki saba mai da ya ji alheri, sai ya saba da faɗin alheri. Allah ya taimake ku akan wannan. Abu na 12, ki adalci, idili, ki adalci, ki adalci tsakanin iyanki maza da mata. Kakki fifita wani akan wani. Wasu uwaye suna kuskure, sai ya zama bisa ga ɗabi'a da halitta Allah subhanahu wa ta'ala, dole ne in kana da 'ya'ya, kila Allah ya sa maka son wani fiye da wani. To amma wannan ba shi Allah ba cikin zuciya, bayyanawa bayyane. In wannan ya laihi ba a hukunta shi, in wannan ya laihi a hukunta shi. Abinda aka wa wannan hankuri ba a wancan hankuri, abinda aka iya ba wannan ba a ba wancan. Kila makaranta za a ba su kuɗin tara, sai a bambanta, kuma kila duk shekarunsu ɗaya ko ma makarantarsu ɗaya, sai a ba wannan ₦100, a ba wannan ₦50, saboda shi wannan ɗan gata na, ana ji ne cikin zuciya. To wannan kuskure ne mai girma. To ki saba ma 'ya'yanki da daidaita su da nuna musu adalci a tsakaninsu. Wannan shi zai sa su kansu su tashi a adillai, su koyi adalci tun daga gare ki, sai su saba da adalci. To mu yi ƙoƙari mu yi adalci tsakanin 'ya'yanmu. Wannan matsala ana samunta cikin maza, amma gaskiya kaɗan ne a cikin mata, a cikin maza, cikin mata kaɗan ne cikin mata a samu mai bambanta ɗiyanta. Ana samu amma ba su da yawa. Amma gaskiya cikin maza sun yi yawa.
Cikin maza sun hiya rashin wannan adalci na fifita wasu akan wasu, musamman har in mutum kila sha da mata biyu, sai ya fifita ɗayan wannan gehe bisa ga ɗayan wannan gehe, wanda yake zalunci na kuma ta'addanci ta kuma mugun shikka da ɗan shikka ta yi tsiro, ta yi gindi, ta yi rassa, shi zai fara kuka da abin da shikka. Ba daidai ba ne. Dole mu yi ƙoƙarin daidaita 'ya'yanmu da adaltar da su da yi musu adalci don su koyi wannan adalci a tsakaninmu. Idan yaro ya tashi ga cewa ana bambanta shi da ɗan uwa ne, to wannan shaidan zai yi ƙoƙari ya dasa mai irin wannan ɗabi'a. To mu yi ƙoƙari mu sa adalci tsakanin 'ya'yanmu banda bambanci. Na 13, tafahami, tafahami. Ki rinka fahimtar tahiyar ɗanki, ki rinka tahiyar fahimtar ya ɗanki ke gudanar da al'amurra ne. Ki zama mai abin koyi mai kyawu. Kakki rowa a gaba ne ya gani, zai rowa. Kakki zagi a gaba ne, zai zagi. Kakki giba a gaba ne, cince da tsegumi, ki ɗumin wani ko wata gaba ne, ke koya mai zai yi shi ma. Kakki koya mai nuku-nuku da ɓoye-ɓoye ga abin da bai dace ba, shi ma zai zama haka nan, shi ma zai zama haka nan. Duk sanda kice mai ga abu kaza ta yi ka kai ma wance, amma haka bari babanka ya gani, to ke koya mai zamba da ha'inci da yaudara da ɓoye-ɓoye da ƙwambiya-ƙwambiya. Duk sanda kice ta ka an so min abu kaza wurin wance, amma in ka shigo babanka na nan, kakka bari ya gani, to ke koya mai iya ɓoye-ɓoyen abubuwa. Nan da gaba ke za ki fara shan wannan wahala, don zai yi wasu abubuwan da shi ko ba zai so ki gani ba, ba zai so ki sani ba. Kila shi ma zai sa in yayi mata ya shigo da wasu abu, ya saki hannun riga, ya riƙe leda, ya wuce ɗakin ke ta kai mata ta, ya ƙyale ki, don ke koya mai a ɓoye kan wani ya gani. Wani bawan Allah ya yo lodin kayan leda ya wuce kai ma mata ta a irin waɗannan gidaje na gargajiya. Ga ƙohon uwa ta, sai ya wuce kai ƙohon mata ta, yana kawa daura da uwa ta, sai leda ta kace, sai sun ka wace gaba ɗai. Sai kama kankan ta ce ai da ma yana nan iya ta raba kama ta ce a'a, kai dai mata ka kaso ma. Kuma haka ne ta kawo mana ƙara uwar ya so kaza ya canye shi da mata ta, akwai jikanta marayi da uba ne ya rasu, ko hihike ba a bashi ba, balai ita komi ba a bata ba. Sai ran yana kawo da barkota, sai Allah ya tona asiri, leda ta kace ta wace, ga kaza, ga masa kwai, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ci ai da mata yana zai ɗaya wuta ta ci a'a, kai dai da ma ai ba su ka wara ba, Allah na tona ma asiri. Cikin hawar gaba ba ta aza shi bisa ga wannan hanya ba. Tsohuwa ce mai kirki, mai hankuri. Wannan abin ya faru, ba wai ga ta nata ba, an yi hakan. To kake saba ma yaron ki da kumbiya kumbiya, komi ki nuna mai a hito sare a yi gaskiya, banda nuku-nuku, banda ɓoye-ɓoye. Kake saba mishi. In ki saba mai da harkar zalunci, to zai zama azzalumi. In ya kasance kina ɓoye wani haƙƙi na wasu a hannunki, kila kuna tarayya da wata da 'ya'yanta, in za a kasafa wasu abubuwa sai ki yawaita naku, ko ki ɓoye wani kaso daga ciki sannan ki raba saura. In ya gani shi ma ko gwamna ya zama haka nan zai yi. Ya kawo mai kayan mutane sai ya ɓoye wani kaso sai ya raba wani, saboda da gida ga ana haka nan, uwa ta fara ganin tana haka nan. Abu na 14, idfi'ihi, idfi'ihi, ki ɗunguza ɗanki. Warkisa ana turin baro, ya an ka aje baro ba a tura ba yana tahiya. Da za a aje baro a bashi na har rana ta yana ɗagawa sai an tura shi. To tura ɗanki, tura shi ga duk abin da ki san zai amfane shi nan gaba, ko da zai wahala yanzu, ko da zai shiga cikin damuwa yanzu, ko da babu daɗi yanzu. Don yana cikin abin da aka tsere ma mata, da ƙyar daga cikin mata da ka yadda ɗanta ya sha wahalar yau don ya huta gobe. To ki tura shi ga duk abin da kisa in ya shiga zai wahala nan gaba ya ji daɗi, kamar abin da shahi makaranta ta zamani da makarantar addini da kasuwanci da wasu ayyuka masu amfani da ziyarar 'yan uwa da sada zumunta da girmama manya da sauransu. Duk abin da ki san nan gaba zai zama mai cintuwa ta alheri, to ki tura shi ya yi wannan abin.
Ki zan mai tura ɗanki ga alheri. In ki ga ya tashi alheri, kakki hana shi. Turawa aka yi, ba jawowa aka yi ba. Kakki jawo shi daga alheri, tura shi ya yi. Ko wanda ba ki so, ko wanda adda matsala tsakaninki da shi, ki ga ɗanki zai mai alheri, ba shi ya yi, kakki hana. Ce don kuna ba ku da shiri da wance ko kuna da matsala, ke ba za ki bari ta ci alherin ɗanki ba. Bari ya saba da a ci alheri ne. Za ki ci alheri ne duniya ki da lahirarki in ki saba da ɗunguza shi a ci alheri ne. Abu na 15, habbibihi, ki sa mai son gaskiya da amana da kamun kai. Ki koya mai kamun kai, wanda kamun kai shi da muhimmanci idan aka tarbiyyantar da yaro. A tarbiyyantar da yaro, in ba a bashi abu ba, ba zai ɗauka ba. A saba ma yaro da yarinya, ko mine ne a cikin gida sai an ɗauka, in na ci na, in na sha, in sai an ɗauka an ce amshi ga naka, sannan ya amsa. Ba da ya cimma abu ba kawai sai ya ɗauka. In ya ɗauka biki bashi ba, ki zanna sai ke mai faɗa, ya ka ɗauka zaban baka ba? Ba ɗabi'a ƙwarai ce ba, kakka sake, sai in an ɗauka an baka. Sai ya saba da haka, sai ya saba da ga abu yana gani na kwaɗayi, amma zai jira sai an ɗauko an bashi. In ba haka ba, wata rana za ki taya da shi a wani gida ya baki kunya. Kawai kun shiga wani gida ana rabon kayan kwaɗayi, sai ya maza ya jimƙa, ke ga za ki ji kunya, kuma za a gane yaron bai da tarbiyya. Amma an saba mishi ko menene sai an ɗauka an ce gashi, sannan ya amsa, ba kawai da ya gani ya ɗauka ba. In aka bar yaro ɗabi'ar da ya gani ya ɗauka, to shine zai haifan mai ɗauke-ɗauke, saboda gida ya saba da ya gani ya ɗauka. Amma in ya saba da sai an bashi, to bai ɗauka sai an bashi. Wannan sai ya taimaka insha Allah. A saba mai da harkar a jarumtaka, ka a saba mai yaro da ragganci, ko da ba a zuwa makaranta da ka a bashe ta kwanan rana. A saba mai ko da sharan gida, ko da ta yaya samu ruwa, ko da wani abu, ko a aike shi ta wani wuri a ƙasa, ya saba ma jiki da tahiya. Kai ya zan duk inda zai na sai an ba shi kuɗin kabo kabo. Ko mina na cikin hutawa da gata. In yaro aka saba mai hutawa da gata, to ba zai iya karɓar wahala ba. Rashin son wahala kuma shi ka sa in mutum ya ga zai shiganta, sai ya bi hanyar rashin gaskiya don kai ya shige ta. To a saba mai da kuzari da himma da nagarta, a saba mai da karimci, in ya samu wani abu ya yan yan uwa ne. A saba mai da yahewa, ka a saba mai da wani ya bugai sai ya rama. Wani na bugu ne sai a ce ƙyale shi, yahe mai, sai Allah ya baka lada. Kai ko kakka koma bugun wani zalunci na. Sai ya saba da in an bugai ramawa ba daidai ne ba, rashin ramawa yahi. Don haka tun da nan an karantar da shi da sabawa da yahewa da ahuwa, sai ya tashi mutum mai zuciya ta kirki wanda bai da riko da cewa lalle shi duk abin da an kai mai sai ya rama. Da in mutum ya girmar ɗabi'a lalle duk abin da an kai mai sai ya rama, to ya zama wani mutum na daban. Babban abin da ka ba mu shaidu akan haka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne. Wace irin cutarwa ba a mai ba a Makka? An kore shi daga Makka, an cutar da sahabbai ne, amma da ya zo ya ci garin Makka, yahewa ya ko rama ya yi? Yahewa ya, bai rama ba. Aka tara su gaba ɗaya a gabansa. Manzo Allah ce, me kuke zaton in yi muku? Sun ka ce kai dan uwa ne mai karimci, dan dan uwa mai karimci. Ya ce to ku tai dun na yahe muku. Da ya so duk sai ku zama bayi ne a wannan rana ya rabe su, amma ce ku tai dun na yahe muku. Kowa ko ya karanta asira irin tsangwama da tsana da wulakanci da cutarwa da musgunawa da aka wa Annabi da sahabbai ne. Amma waɗanda da sun hakore da gidan uba ne, gari ne, ƙasa ta suka sa zama ɗan gudun hijira, ga su yau ga hannu ne, in ya ga dama zai rama, amma sai ya yi musu. Amma ke ki ce lalle kwatta ke ki sai ke rama, wannan ba mutuntaka ta ba. Idfa billati hi ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamimun wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azimin. Wannan ɗabi'a ba mai iya samun ta sai mai hankuri, kuma sai wanda Allah ya wa rabo babba, shi ɗaya zai ɗau ɗabi'a yafiya. An yi ma ka yafi, an yi ba bakan magana ka yi fara, an hana ma ka bai, ba a zo inda kake ba ka zo.
To wannan ita ce ɗabi'a ta ƙwarai. To ki yi ƙoƙarin dasa ma yaron ki ita a cikin zuciya dai. A saba mai da rahama, a saba mai da alheri, a saba mai da zaɓin abin nan, zaɓin wani bisa kai ne. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Idan wani abu guda ne mutum biyu suna so, sai a saba mai da ya bar ma guda, shi ya yi hankuri, sai Allah ya bashi. Ta hanyar karanta mai kissoshi ga jajjeru a wajen yaƙi, wani ya an sare shi ya faɗi, yana ruwa ruwa, sai aka ta aka ɗebi ruwa an kawo mai ya sha, sai ji wani gaba gare can shi ma an sare shi yana ruwa, sai ce a kai mai. Shi wancan na biyu shi ma ana zuwa a bashi, sai ji wani can ya ce ruwa, ya ce a kai ma wancan na uku. Ko da an ka ta ina na uku ya mutu, ko da an ka dawo ga na biyu ya mutu, ko da an ka dawo ga na farko ya mutu, babu wanda ya sha ruwan. Saboda son wani da alheri, son wani da alheri. Abu guda ne duk kuna so, sai ka bar ma wani don Allah, sai haga Allah ya baka abin da ya shi. Amma wannan sai an garje, sai an kirshe, sai an ta kwankwahi. To ki koya ma ɗanki irin wannan ɗabi'a. Abu na 16, hazzirihi, ki wa ɗanki kashedi, kashedi daga ƙarya. Radda ki fara jin ɗanki ya yi ƙarya, ki ce kai ka halaka, ka bani, Allah bai son mai ƙarya, annabi bai son mai ƙarya, wutar jahannama an makoman mai ƙarya, ka halaka in kana ƙarya, kai in sake jin kaya ƙarya. Ki nuna mai munin ƙarya. Wasariƙa, in ma ya ɗauku kayan mutane, kila biki san shi da takalmi ba, sai ya zo ya tora takalmin wasu. Ina ka zo da wa'annan takalmi? Gidan suwa na ɗauko, an baka? A'a. Wannan mugun hali kenan. Ka san Allah na ƙone ka cikin wutar alƙiyama? Ki ba shi tsoro akan wannan ɗabi'a. Ki ce maza maza ya je ya mai da kayan mutane. Biro na wani in ya ɗauko ki sa ya mayar. Komi ki gani gare shi wanda ba nashi ba, a saba mai da kai ya taɓa kayan kowa. Ki ba shi tsoro game da duk abin da an yaudara, ko zalunci, ko yaudara, ko mugunyar ɗabi'a, ko son kai, ko hasada, ko giba, ko annamimanci, ko duk abin da yake ɓanna ne. Ki mai kashe daga wannan. Wannan yana taimaka akan yaro ya tashi insha Allah shiryayye gyararre. Allah ya gyara ya shirya 'ya'yanmu maza da mata. Abu na 17, awidihi, karo na 17, ki saba mai ya zama al'ada ta tsafta tun shina yaro. Ya saba in zai ci abinci sai ya wanke hannunsa, in ya ƙare sai ya wanke hannunsa ya kurkure baki ne. Ki saba mai da asawaki, ki saba mai da wanka, ki saba mai da wanki, ki saba mai da shiga cikin jama'a a tsaftace. Amma duk wannan zai tasiri ne in ya ɗauka daga gare ki. In ya ga mai tsafta kike, shi ma insha Allah zai ƙoƙari in kina koya mai ya karɓa. Amma kina dasa mai tsafta, shi yana ganin kina ƙazamta, to da waya wannan abin ya dasu, da waya ya dasu, saboda bai ga ana yi a gaban shi ba. To ki koya mai tsafta ta jikinsa, ta suturarsa, yanke akaihu, rage gashi. Tun shi na yaro a saba mai ka a bashe ya gashi, bale har ya zo ya girma ya bar wata tukkuwa, ya sai gehe, ya bar wani tuli saman kai ne, ya yi aski irin na shiriritattu. In an saba ma yaro da aski, to za ka ga ya tashi a kai ne. Ba ba'a ba. Alhamdulillah, ina da yara yanzu haka suna university, amma har yanzu wanda kai musu aski tun suna yara shi kai musu aski. Duk wata kawai sai in biya shi, kawai su zo su yi musu aski. Don haka bai ma yawa in ga sura gare ka, dole sai ka zo an rage maka sura, bale ma haka ya gayu bata ko taso ba. Tun suna yara jarirai, askin jariranci wanda nika biya shi ne musu aski, har yanzu shi kai musu aski. University suke, amma dole ka ka yi aski wata ni ka biya. To ina magana aji sura, ina magana wani bobi ko wani babu, baka farawa. To dole a ɗaukan ma yara irin wannan mataki. Ko mutum ya zama saurayi ko ya zama matashi, dole wannan abin da an ka aza shi dole ya zo yi. Amma da taimakon Allah, Allah baya da dole, Allah shirya. Amma dai ka ɗau mataki sai Allah ya kama maka.
Ka ɗau mataki, sai Allah ya kama maka. Kuna ganin wasu yara irin askin da suka yi, wani in ka gashi sai ka ce ma ba musulmi ba ne, ɗan arni ne. Aske aske iri iri, kuma uwayen suna kallo, ba su hanawa. To wannan tun yaro na, tun askin harko, askin harko da ya fara yi, tun sa ne kamata a taka mai birki. Amma ya yi na ɗai, ya yi na biyu, ya yi na uku, ya yi na dozin 12, ba a yi mai magana ba, ba sai ya ci gaba ba. Amma radda ya yi askin nan, ka canza mai, ka yi mai musu, ka ɗaukan mai mataki, ba sani ba sabo, ka nuna lalle ba kalamunta ba. To insha Allah da addu'a da ɗaukar irin wannan mataki sai Allah ya taimaka. Don akwai kangararru, wani wallahi shi na bakin ƙoƙari ne, haka dai Allah ya so ya jarabe shi, ba wai sakaci ne na ba. Allah ya shirya al'umman musulmi. Na 18, raggibi, ki sa mishi kwaɗai na kunya, musamman iya mata. Ki koya ma ɗiyarki kunya, ki koya ma ɗiyarki sutura ta mutunci, ki koya ma ɗiyarki sa hijabi tun tana ƴar ƙarama. Tun tana ƴar ƙarama ki koya mata sa hijabi. Akwai wata yarinya da ubanta yake ta mata faɗa. Na je ne mata faɗa akan komi, ita kullun da hijabi, ko kwana da hijabi ta kwana, ba ka taɓa ganin ta ba ta da hijabi. Hijabi ya zama mata jiki, kullun cikin hijabi, kullun. Har babanta ne mata faɗa shi ita duk inda ma ya kamata a ɗan ɗebe hijabi ba ta ɗebewa, ba ka taɓa ganin ta ba da hijabi ba, kullun cikin hijabi take. Allah ya mata albarka, ya sa sauran ɗiyan musulmi su koyi da ita. To ki koya ma ɗayanki kunya, ɗa namiji da ɗaya mace. Kunya ƙawa ce, amma ta zama ƙawa ga ɗaya mace. Rashin kunya illa na da aibi, amma ya zama illa ga ɗaya mace. Akwai abubuwan da suna da kyau ga maza, suna da kyau ga mata, amma ga mata sun yi kyau. Kunya tana da kyau ga maza, amma ga mata ta yi kyau. Akwai abubuwan da wasu ɗaiɗaikun mutane sun yi dacewa gare su. Misali yanzu adalci, ɗabi'a ta mai kyau, amma ga alƙali ta yi kyau. Alƙali ya zama adali ya yi kyau. Tana a ɗabi'a adalci na kowa kyau, kowa ana son ya zama mai adalci, amma an yi son alƙali mai adalci. Kowa ana son ya zama mai kunya, amma ana son mace ta zama mai kunya. To ki koya ma ki kunya, kar ki taɓa yadda ta yi ta rashin kunya, ko magana ta rashin kunya, ko tahiya ta rashin kunya, kar ki yadda. Haka ɗanki ki koya mai kunya. Ki koya ma ɗiyarki in an yi baƙi ta zauna tsakiyar gida tana ta cin abinci halam halam ana kallon ta, tana lashe lashe da taɗe taɗiya. In an yi baƙi ki shiga ɗaki ki ci abinci, ba a cin abinci ga hili ga baƙi suna kallon ki. Nau'in kunya. Ki koya ma yake kunya, ki koya mata sa sutura ta kunya, magana ta kunya, tahiya ta kunya. Abu na 19, ki yi kashedi ga 'ya'yanki, ki hana su kamanceceniya da maƙiya Allah. Kar su yi shahe-shahe irin na arna, kar su sa sutura irin ta arna, bale hullar gashi irin ta arna, ko ɗoren gashi irin na arna, ko shahe-shahen mayuka irin na arna. Kakke daɗe ki ta yi, kakki zama ɗiyarki tana tsere da wayewa ta zamani. Duk abin da an na wayewa na zamani sai ta yi. Wannan zai salawantar da alheri mai yawa a gare ta. Kakke da wannan. Abu na 20, ki kashedi ga ɗanki da ɗiyarki daga shiga duk wani abu da za a samu, duk wani abu da yake samu na, amma sai an rasa mutunci. Za a samu, amma sai an rasa mutunci. Za a samu, amma sai addini ya yi naƙasi. To duk abin da aka nan kakke da shi. Ko wasu abubuwa ne ake rabawa, ko wasu abubuwa ne ake samu, in dai sai mutunci ya faɗi, in dai sai an samu naƙasi ga addini, to ki yi hankuri da talaucinki, ki tsare mutuncinki da na ɗiyarki, ki tsare addininki. Ya yi ki samu ki rasa addini, ko ki samu ki rasa mutunci. Mutunci ya yi samu, daɗa bale addini, addini ya yi samu. To duk abin da an na samu, in dai sai an rashi mutunci, kakke yadda da ɗiyarki ta shiga ciki.